Assalamu alaikum warahmatullah. Nigeria ta ba Burkina Faso haƙuri. Da muka hito zancen jirgin Nigeria da Burkina Faso ta kama, jirgin soji, da muka ce AES suna da gaskiya na cewa jirgin nan ba shi da takardu, ba a ba shi izinin bin ta Burkina Faso ba ya shiga wurin. Muka zo muka ce kuma jirgin nan an sa mashi na'urori na leƙen asiri wanda suna da haɗari ma. Sannan kuma na cewa ba da gaske ba ne wai zancen jirgin nan zai tafi Portugal ne, a'a. Jirgin nan ya tafi wani leƙen asiri ne wanda bai kamata ba a sararin samanin Burkina Faso, kuma bayanin ƙasashen AES shine mai gaskiya. Mutane sai kuka hito kuka ce a'a, ba haka ba ne, muna ma Nigeria sharri ne, wane ne da wane ne. Ku diba yanzu officially a hukumce Nigeria ta tafi ta ba Burkina Faso haƙuri da ƙasashen AES. Yusuf Tuggar da kanshi, ministan harkokin wajen Nigeria, ya tafi da babbar tawaga ga Burkina Faso har ya samu ya haɗu da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya ba da haƙuri. Bayan Yusuf Tuggar ya haɗu da shugaban ƙasar Burkina Faso, da ya hito a bayanin shi, ya ce ya zo ne da risala mai mahimmanci daga shugaban ƙasar Nigeria Bola Tinubu Ahmad ta 'yan uwantaka. Ya ce kuma ya zo ne da sunan ƙasar shi don ya ba Burkina Faso haƙuri akan shigowar jirgin Nigeria sararin samaniyar Burkina Faso. Ya ba da haƙuri, ya ce haƙuri ne officially a hukumce suka zo suka ba Burkina Faso. Har ya ƙara da cewa ya gani wasu labarurruka ko kuma wasu mutane ko kuma wasu tsayin 'yan siyasa wanda suke soki burutsu a bisa social media, suna cewa wai Burkina Faso ta kai ma Nigeria hari, suna cewa wai sojawa 11 nan da aka kama ba a ci da su, suna cewa wani abu. Ya ce su dai da sunan hukumar Nigeria ba tare suke da wannan maganan ba. Ya ce duka wani ɗan Nigeria wanda a wannan lokacin ya hito ya zagi Burkina Faso ko AES, Yusuf Tuggar da bakin shi ya ce su ba su goyon bayan wannan abu. Ku diba gaskiyan tafiya. Ƙasashen AES, mu yanzu a tafiyan da muke, gaskiya dai kam yana da kyau kowa ya sani. A tafiyan da muke ƙasashenmu na AES, ko Burkina ko Mali ko Niger, ban mu tafiyan ƙin mutane ko mu yi ma wasu sharri, ban mu buƙatar wannan abun. Neman abun da muke shine mu gyara ƙasarmu. Na biyu kuma zancen tsaro, musamman yau a ƙasashen AES mu ne muke tsaronmu da kanmu. Ban mu ba da dama ta wata ƙofa ko mun ƙaramtanta wani abu ya shigo wanda zai taɓa mana tsaro a cikin ƙasashenmu na AES, kuma a ce jirgi da na'urori ya shigo ƙasashen AES, babban haɗari ne. Ga yanzu Nigeria nan ta je officially ta ba da haƙuri, kuma Burkina Faso da ƙasashen AES ba wai riƙe abun za su yi a yi faɗa ba. Muna iya gani zuwa gobe ko banda gobe mu gani Burkina Faso ta saki sojawan jirgin, in sun gama bincike, in sun ga ya kamata a saki, ta yi shi ma su sake shi. Amma ga shi nan daga hukumar Nigeria da kanta ta tabbatar da cewa AES Burkina Faso su ne suke da gaskiya, tunda ka je ka ba da haƙuri idan baka yi laifi ba, ta ya za ka je ka ba da haƙuri? Allah ya dai ya ƙara fahimtar da mu, kuma musamman ma 'yan uwanmu na Nigeria masu sauraron mu, yana da kyau kullum mu riƙa bambanta maganan siyasa. Idan mun hito mun yi maganan siyasa, abubuwan da shugabanni ne suke yi wanda batta da alaƙa da wata 'yan uwantakanmu ko kuma da wani abu. 'Yan uwantakanmu Allah ya ƙara mata ƙarfi kullum, kuma zancen siyasa abu ne wanda muke fatan kullum ya gyaru, kuma tabbaci ne ko kun sani, mu mun sani, hukumar Najeriya tana abubuwa da yawa wanda yau ba su gyara Najeriya, ba su gyara ƙasashenmu. Kuma kun sani sosai na cewa hukumar Tinubu da ma'aikatan shi suna haɗa baki don a riƙa tada mana hankali a cikin wa'innan ƙasashenmu. Muke fata da mu da ku mu duka duka munafincin su ya ƙare don ƙasashenmu su zama lafiya, mu ci gaba kuma lafiya cikin uwantakanmu. Allah ya sa mu dace.